Baba?
Na?
Wallahi wannan bawan Allah ya farka har ma yayi magana.
Yayi magana?
Eh.
Alhamdulillah. Bawan Allah, me sunanka?
Gaskiya ba zan iya tuna sunana ba.
Baba, ga dukkan alama wallahi ya manta ma komai, ya manta inda yake, ko sunansa bai iya kamawa.
Kaji ya manta komai, ba zai iya tuna komai ba. Dukan da aka yi masa ɗaya aka yake iya tuna. To ina ga ya kamata mu sanya masa suna Isham.
Okay, Isham ko?
Eh.
Kai, suna mai daɗi.
To gaskiya ne baba.
Abin da za a yi, Aminu, ka tashi ka samo mana iccen da za a ɗan samu a dafa wani abu gidan wanda za a ci.
To baba.
Ni kuma zan je daga nan zan koma in je masarauta sai in faɗa ma masarauta abin da ake ciki.
To babu damuwa baba.
Insha Allah in kai ma masarauta wannan labarin da ake ciki, sai ka je ka samo mana iccen da za mu samu mu a ɗan samu abin da za a ci.
Da Allah ki dinga mai fita
Ina so in yi so.
Me za ki gidan su Ummi?
Kawai dai ina so.
Kawai za ki tafi ya gaishe ki. Kin san baban kuwa ba ya son yawon nan da kika yi na barkatai.
Ba daɗewa zan yi ba.
Kar ki ta ki zanen, kin san halin mahaifinki.
To.
Allah ya kiyaye. Ya sa a dawo lafiya. Ina gaishe ku.
Kina da.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Allah ya da mai gari.
An gaishe ka liman.
An gaida liman. A'a. Washa.
Malam Haruna, yau lahiya na ganka kana ta farin ciki, kana ta fara'a haka.
Ko ta samu liman?
Mai gari, wallahi ciki nake da annashuwa da farin ciki.
Masha Allah.
Haka aka sani.
Bawan Allah da aka tsinto ne yaren ya an samu ya farka, yanzu yana magana yana komai.
Masha Allah.
Ya fara magana.
Madalla liman.
Da maganansa yanzu yana magana a bakinsa mai.
Allahu akbar.
Yanzu dai ya dawo hayyaci ne kenan.
Alhamdulillah.
Mai gari ya ji daɗin wannan labari liman.
An samu wani labari Malam Haruna daga ko daga ina yake ko ɗan ina ne?
Gaskiya ya riga da ya manta komai da komai.
Subhanallah.
Subhanallah. Abu ɗaya ne yake iya tunawa da shi ya. Dukan da aka yi masa.
Allah.
Wayyo Allah.
Ya ji rauni.
Ya ji bugu kenan.
Ya bugu.
Amma dai yana magana dai yanzu lafiya kalau a bakinsa. Shi ɗaya ne yake iya tunawa.
Ya ji rauni mai gari.
To, Malam Haruna, abin da ya kamata a zo da shi a kawo shi fada.
Gaskiya ne mai
Shiga fada mu gan shi ko akwai abin da za mu iya fahimta a kai shi.
Gaskiya ne mai gari.
Ko ba haka ba?
Haka daidai ne kace mai gari.
To kai waziri.
Faɗa taka cika ta mu mai gari.
Kai waziri.
Wannan gaskiya ne.
Kai nika son.
Godiya ya kai.
A ce a taho da shi fada. Don shiga fada mu gan shi ko akwai wani abin da za mu fahimta game da shi.
Kwarai ko mai gari.
Sai abin da ka ce mai gari.
Eh, to lallai haka ya kamata.
Faɗa taka cikawa ta mu mai gari.
Wannan gaskiya ne.
Haka Waziri.
Faɗa taka cikawa tamu.
Sai a ce a taho da shi.
To masha Allah. Hattara waziri, hattara waziri. Hattara waziri.
Sauka lahiya waziri.
Hattara waziri. Hattara waziri.
Sauka lahiya waziri.
Sauka lahiya waziri. Hattara waziri. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ja kwanan mai gari.
Sannu ya Aisha. Sannu.
Na gode.
Sannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ashe ce.
Ummi, ya mai jiki?
Ya ji sauƙi wallahi.
Sannu bawan Allah, ya jiki?
Da sauƙi.
La Ummi, yaushe ya fara magana?
Yau ne.
Allah sarki, to Allah ya bashi lafiya.
Lalle wannan shine lokacin da ya kamata in furta abin da yake damuna a cikin zuciyata, amma kuma ga Ummi zaune. Ko dan duk da haka bari ka gani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ummi, kama ana sallama.
Bari in duba.
A barka dai.
Wa ka sallama?
Ni waziri ne. Mai gari ya turo na taho a tai da mara lafiya, don haka ki min magana da shi wannan bako naku.
Ba ya iya tafiya, sai dai ka shigo ka tafi.
Ok, bai iya taya. To bari in taya sai in ɗan rako shi. Gafara dai. Salamu alaikum. A'a, sarki shi daɗe.
Sannu waziri.
Barka dai.
Waziri, me ka zo yi a nan?
Mai martaba ya tura a ɗauki mara lahiya.
Wanda baya da lafiya kuma ya za a yi a
To umarni ne na ranka da ya ce a ɗauko shi a kawo shi masarauta.
Gashi nan ɗin.
Sannu dai.
Sannu yaya Isha.
Barka dai bako. A'a, akwai nauyi ban ga.
Waziri, a lallaɓa dan Allah, ka san bai da lafiya. Dan Allah ka lallaɓa mashi, ka san bai da lafiya, bai yi ƙarfi sosai ba.
Sharan ke ɗaya kuni na ga lahiya.
A lallaɓa dai waziri.
Hankali dai. Hankali dai. Hattara bako. Lallaɓa bako. Ka bugu. Hankali dai. Ai Allah ya taimake ka tunda mai martaba ya ce a kawo mai kai.
Ke dai kin damu da wa'yan baƙo.
To ni ya za a yi, ai san mara lafiya ne. Bai yi ƙarfi ba sosai.
Ya sannu dai. Ya sannu dai. Lallaɓa lallaɓa. An ka samu lahiya. Yadda an ka zo ana ba mu labarin ka. Ai ba a zaci wallahi ka samu lahiya kan gaba. Amma da yake shi Allah ma sha'u ne. Kaga ya baka lahiya. Ai Allah ya taimake ka haɗu da horon hannu. Hai. Mutane ba tausayi. A ce bawan Allah yana tafiya. Kama shi kwane duka ne. Ba lahin zanne ba na tsaye. Haba. Hattara ne. Sannu. Lallaɓa.
Dogari har yanzu ba su ƙaraso ba. A suna bisa hanya. Ka san mara lahiya sai an yi a hankali.
Wannan gaskiya ne.
Ai shi ne. Allah ja zamanin mai gari.
Assalamu alaikum.
Hattara.
Wa alaikum assalam. Ranka ya daɗe.
Hattara waziri, hattara waziri. Hattara waziri. Yawwa. Hattara bako, hattara bako.
Allah ya taimake ka, gashi nan an zo da shi.
Hattara bako.
Waziri shine wanga.
Eh, lalle shine gashi.
Hattara bako.
A'a, ba bako ba. An yi masa suna.
Masha Allah.
Ai mun ga ya dace mu yi masa suna, shi yasa muka yi masa suna.
Masha
Allah. An sa masa suna Hisham.
Masha Allah.
Hisham.
Masha Allah.
Yayi.
Hattara Hisham.
A wanga abu yayi.
Malama yayi. Ya jiki?
Da sauƙi mai martaba.
Ai ya samu lafiya.
Masha Allah.
Masha Allah.
Allah ya sauka. To sarkin hwada, ina ganin abun da ya kamata waziri sai a fara shirye-shiryen shelar dambe da za a yi.
Gaskiya ne mai
gari. Da za a yi.
Ƙwarai ko haka ya kamata.
Gaskiya ne mai gari.
Saboda ka san na fi son a fara shirye-shiryen cikin lokaci, tunda ka san an saba duk shekara in ana yi mai martaba na babban masarauta yakan taho.
Gaskiya ne.
Fito su ganto bana kaga Allah ya iko ne.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Ba shi zai tahowa ba tunda ya rasu ƙanini zai taho.
Gaskiya ne mai gari.
To amma dai ina son don Allah a yi ƙoƙari kamar yadda an ka saba shirye-shiryen nan a abun ganga.
Gaskiya ne mai Gaskiya ne mai gari.
yadda ya kamata. Muna so a yi abun ya ƙayatar.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Gaskiya ne.
Za a yi ƙoƙari a sanar da mai shela sai ya yi shela gaba ɗaya kowa ya sani.
Gaskiya ne.
Haka nan.
Insha Allah.
Lallai insha Allah.
Allah ya taimake ka. Wanga shiri yayi.
Allah
ja zamanin mai gari. Wanga shiri yayi.
Faɗa taka cikawa tamu mai gari.
Wannan gaskiya ne dogari.
Allah ya taimaka.
Ummi, Kamar sai Aminu nake gani a nan.
Su ne sun taya gona, kuma ko da kin ka zo kin shagalta baki tambaye shi ba.
A wallahi na sha'afa.
Kina ganin baƙo kin mance da yayana.
To ai kin san baƙonka annabinka.
A'a, Ummi daga ina haka?
Wallahi na rako Anti Maryam.
Bakin ka baro Hisham.
Wayyo na mance dama me sarki ne ya ce a zuwa.
Hisham ɗin da ba shi da lafiya?
To waye ya ɗauke shi ma kenan?
Waziri ne ya zo ya tafi da shi.
Waziri dai waziri wanda na sani. Subhanallah. Wazirin da yake da rawar kai.
Shi ya zo.
To. Gaskiya.
Ummi.
Ya kamata ka je ka tadda shi. Dan ka san Hisham bai cika lahiya ba, kuma wazirin nan rawar kai gare shi.
Ummi, da ke da Isa ku je gida. Maryam mu je gida. Mutum na raka ki. Ikon Allah. To amma. To me kin gare mu kin kawo gida yanzu. Kuma ni zan tsaya fara. In an jima zan dawo.
Haba malam.
Ai shi wanga bawan Allah ya samu lahiya.
Lahiya lau ya sami.
Alaikum assalam.
Allah ta yi maka.
An gaishe ka Aminu.
An gaishe ka.
Malam Aminu sarki mai martaba.
Ƙwarai, an gaishe ka Malam Aminu.
Malam Aminu.
Dan Liman.
Malam Aminu barka dai. Malam Hisham, ko kana iya gane daga ina kake?
Mai martaba, gaskiya ba zan iya tuna daga inda na fito ba. Amma dai zan iya tunawa sun buge ni a kai.
Allahu Ikon Allah Hisham.
Akbar.
Ba matsala. Insha Allah za mu yi duk ƙoƙarin da ya kamata mu yi wajen ganin an gane wanda sun kai ga aika-aika.
Gaskiya ne mai
Insha Allah.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Allah ya mana jagora.
Amin mai gari.
Sannan kuma ina son ƙara tunatar da ku kada ku mance da maganar wajen harkar dambe.
Gaskiya ne.
Haka insha Allah za ma a hita da shi.
Masha Allah.
Don ganin shi ma an yawata da shi shiga wurare.
Masha Allah.
Kuma ba mamaki kila ma in Allah ya kaddara nan sai mu gane daga ina yake.
Gaskiya ne.
Ta wannan hanya.
Ranka ya daɗe. In ban da ma Allah ya min ƙaramin hannu ni ma shiga nake cikin gasar garan.
Waziri ina kai ina shiga.
Shi so a lokaci ɗaya ya kashe kuwa ya mamaye ni sa'in kuma rabuwa. Na ɗauki lokaci a cikin ɗimuwa, san wanda bai sani ba ina damuwa.
Shi takaddarin so haka nan yake, ba wani mahaluki.
Ko ki shigo ma gidan ma ban san kin shigo ba.
Cikin zuciya zai shige.
Maryam. Ke Maryam. Maryam. Lahiya kau.
Lafiya ƙalau.
In matsala ki same ki da ke da Aminu naki.
Ba komai, kawai na samu guri na zauna ne.
Tashi ki shiga ɗaki ga abinci mai ke ciki.
To gashi yanzu zance na ya ƙure, alƙalamin rubutu kuma ya kare, dan wani wanda ke sona ya tare, ga kuma wanda ya bani gudunmawa.
Gari na ku alhamdulillah.
Ka dai gari shan
Insha Allah. Gaskiya wannan gari naku akwai albarkatu na noma da sauransu.
An kabire da kan yi wata.
Gaskiya ne.
Wani zai hana ka raka ni wajen Maryam?
Oh, Maryam ko? To ai ba damuwa Aminu. Ai za mu iya tafiya mana.
Ka kyauta.
A ba komi Aminu.
Ka kyauta.
Masha Allah.
Shin mu koma nan.
To, Aminu.
Maryam. Ga ta nan zuwa.
To, masha Allah.
Maryam. Lafiya lau. Hisham, ga Maryam.
Maryam, sannu Maryam.
Ko kuma da baƙuwa ka zo mana.
Wallahi shi ne wanda ɗan ji jikin nan.
Ya jiki?
Na da sauƙi, Maryam.
Maryam, to ya gida? Ya su mama? Maryam. Ai ke Maryam, in kin lura, ni yanayin ki yana man. Saboda wallahi Maryam, yanda za ki ankara, duk namijin ƙauyen in ya ganki, babu wata magana da zai iya illa ya ce na dace. Wallahi Maryam, duk inda na yi sai ki ji ana ce mana na Meri, na Meri, na Meri.
Na ɗauki lokaci a cikin ɗimuwa, san wanda bai sani ba ina damuwa.
Maryam! Maryam! Maryam, me ke faruwa?
Ciwo yake yi, bari in shigo gida.
A'a, Maryam, ke ko ke.
Ai shi takaddarin so haka nan yake, ba wani mahaluki da ya tsallake.
Hisham, me ke damuwa Maryam?
Zuciya zai
Ga dukkan alamu akwai abin da ke A'a, ka bari in ta natsu kanta ya sauka sai ka dawo.
Bari na ji na ka bari.
Ka yi haƙuri, Aminu.
Amma Hisham.
Ga dukkan alamu akwai abin da ke damunta. Ka yi haƙuri.
Ana so.
A'a, ka ƙyale ta.
Shi oga ya yi sauri ya fito. Ciao, ciao, ciao.
Ka ci na Musa, ka ci na kusu, Ka ci na burgu.
ka ci na kusu. Ciao, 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 ciao.
Dan Abu, ka hito?
Awo.
Na gode, tashi. To yanzu ya ake ciki ne da maganar dambe?
Batun damben nan, eh, za a yi shi.
Ka san jiya jiya fa mun ka faso garin nan a daddare, ba wanda ya ga shigowar mu.
Na sani.
To damben ga bana sai na yi dambe. Damben ga idan ban yi shi bana ba, idan ban ga na kashe mutum 20 a ƙasa ba.
Mugu.
Ka ji Ka san wancan karon baka sha da daɗi ba.
Na rantse ba ni ba.
Ku an ba sa arna.
Baka san bana na shirya ba. Baka san me an ka aza ba.
Ƙwarai ko mu.
Na sani kai ɗaya ka ƙarfafa min gwiwa, wanga nan ne ba ɗaya ke ya kashe mini zuciyata.
Wadda sa'a.
To na rantse da Allah bana sai na yi damben nan ne. Baka ji mi mai gari ya aza ba? Rago an ka aza. Na sai na kashe mutum 20, idan ban kashe mutum 20 a gaban ka ka gani ba, ni ba ni ba ne ba. Yanzu ban san ko yaushe za a damben nan ba, jiya jiya muka faso garin nan ne.
Allah kai mu lokacin da za a dambe.
Yauwa. Yau ni ban ma san yaushe za a damben nan ba, yaushe na.
Eh kuwa jama'a gari, mai gari ya aiko ni, ya ce in isar maku da saƙon cewa za a yi gasar damben nan wadda an ka saba duk shekara. A daren yau inda an ka saba.
Ka ji ma.
Eh, na ji da
Da daddare ne.
Muna da babban baƙo, sabon mai martaban da an ka sani na babban masarauta. Kuma akwai babban kyauta wadda za a ba da ga duk wanda ya yo na ɗai, shine rago. Allah ya ba da ikon zowa, amin. Eh kuwa jama'a gari, mai gari ya aiko ni.
Yau da daddare ko? To yanzu abin da nake so da ku, za ku saka idanunku ku gani yadda nake dukan namun daji, zaki, damisa, idan na daki ice.
Sai an aza cira.
Sai an aza tsawa aka mai. Haka zan daki mutum ya zube a ƙasa.
Haka ne mu.
Ku bari in ɗauko ƙulle-ƙullen nan. Kai ka ɗauko mani.
Angu.
Ƙyallayen nan da na ɗaure hannuwana. Wanda kakana ya kashe shago na uku da su, ka gane ko?
Janguwa.
Yawwa. Dan da su za mu illa. Sannan in mutum bai saba shiga makabarta ba, yau cikin kowa za mu je da shi makabarta ya shiga. Yau kabari za mu tona mu haɗa mu kwana.
Ƙwarai ko mugu.
Yauwa. Don in mun ka bugi mutum.
Babu.
Oga, sai na faɗi gida.
Kaje.
Faɗi gida tsoro ya ji ne.
Kaje.
Tun da kaga an yi rana ta ɗai, an yi ta biyu, moɗa bai taho ba, to wani minahici ya samu ya kwashe kuɗi ya gudu. In ba haka ba mutumin da yana gidanmu ya ce aba ya jawo rigima a kashe mai, a dafa a ci tare da shi, amma a ce yanzu kwana biyu ya bani, ina ga wallahi wasu kuɗi ya
Allah mai kowa mai komai. Ake ciki da kai. Ake ciki ina can ina biɗa kashi. Kaga matsala ka kai guda sai ka ya tuwa mutane majina ana magana can cikin gari wani ina bi kai kana ka ɓoke ba.
Ai na sha kwana biyu da ni ga ban ganka ba, an yi rana ta ɗaya ta biyu ban ganka ba, ai na sha wallahi.
Tun da nika biɗa ka ni dole sai na biɗe ka san ban iya sai na biɗe ka ni biɗe ka ni ga ban ganka ba shi kana me haka kulla nan ne.
Yanzu bayan yan gulma ta saba ne in sha.
Ka san abin da ake ciki?
A'a, faɗa mu.
Ni wa akwai mishkila cikin lamarin ga. Ina yarinyar ga ƴar gidan mai martaba mai gari.
Kace Kace Maryam ko?
wanga mai gari. Maryam, Maryam, ina wannan yaro da an ka cinto na gidan Malam Haruna.
Shin yaro mai saje ko?
Shi mai saje.
Okay.
Wallahi da walakin goro cikin miya akwai lauje cikin naɗi cikin lamarin nan. Ka dai san sarki magana guda ya kai. Kuma in yayi kadiba na yan to aka sam aka kai mu a muna hukunci cewa kai muje gona a taimu nomi mashi shin baka ji kolol.
To ba kai ka jawo can rigima ba. An ka kai mu yanzu shin faɗa man mi faru da yarinyar da shi mutumin?
Ita wa yanzu so ne ta kai kuma ba ta iya huɗu so ne ta kai ni na ga wani abu.
Ka kai fa magulmaci ba ne. Kai fa magulmaci kake, haba da Allah. Haba. Yanzu kamar mai gari za a cewa ya ta ta zo har ta canza mai magana bayan kowa ya san da cewa
in kana magana guda ka kuma kamar ma atusha, kamar ma atusha in kana mun magana. Shi yanzu da ka san yana magana guda shi so ai bai da wannan tana iya canzawa ba kada dai ganin su tare ba. Yanzu lokaci lokaci ta iya ta ce
kai zuciya ce subhanahu wata'ala ya mata irin ta babanta ta Allah ya ɗebe ma gulmanka albarka.
ba wannan shi ta kaso.
Yanzu kai haka
haka kai wasu gani sai ka
ja kai wasu gani gani ya ga magana na rantsi da Allah ba ruwa na
cikin dai tashi mu ta iya ta aje mana kunu mu sha, ka san dai kunun nan ba yan sha ne sai da kai mu tai.
Haba haba da.
Malam Liman, kaga kakar bana ta yi kyau.
Wallahi.
An samu ruwa.
Kai dai na haɗa maka.
Wallahi.
Allah dai sa dai mu cika da imani.
Amin. Kaga sarautar dai.
Yanzu sarki muka jira mu gani in akwai wani abin kuma.
Allah ya taimake ka. Barka da zuwa. Gyara kimci da kyau. Allah ja kwana mai martaba. Samu wuri a zauna.
Barka da hituwa mai martaba. Barka da hituwa
mai martaba.
Na sarkin fada.
Allah ya taimaki mai martaba.
Waziri.
Allah shi taimake ka.
Liman.
Ranka shi daɗe. Allah shi ja kwananka.
Ina mai sanar da ku cewa kun sani cewa a duk shekara akan gudanar da wasu wasanni a ƙaramin masarauta.
Na'am, mai
Kwarai kuwa. Babban wana sarki yakan je duk shekara. Kuma Allah ya bana ya yi nashi iko ba da shi za a je wannan wuri ba, ni zan je da kaina. Za mu je ƙaramin masarauta ni da kaina wannan shekara da ni za a gudanar da wannan kallon wasa na wannan shekara.
Tabbas mai martaba. Ai mai martaba, na ji daɗin wannan al'amari da ka faɗi. Domin ita ziyara tana da daɗi. Dan ko hadisin manzon Allah ya ce man ya kaɗa arahim la yadkhulul jannata.
Kwarai ko liman. Allahu akbar liman.
Haka ne liman. Tabbas. Haka ne liman. To Allah sarkin fada.
Allah taimake ka.
To gobe za a ga sabon sauyi.
Gaskiya.
Eh, za a ga sabon sauyi.
To gashi yanzu zance na ya ƙure, alƙalamin rubutu kuma ya kare, dan wani wanda ke so na ya tare.
Maryam.
Ga kuma wanda ya bani gudun.
Maryam ke. Wai lafiya kwana ga kike ga kinan dai sai a hankali. To mi a cikin zuciyar taki wadda na saki aiki tun ɗazun baki magana?
To in aikin baki, tashi ki shiga ɗaki. To ni in babanki ya shigo zan mai magana, sai ya tambaye ki, sai ki gaya mishi da bakin ki. Tunda ni kin maishe ni mace, ba ki gaya min abin da ke damun ki. Tashi ki shiga ɗaki. Maryam ke. Tashi ki shiga ɗaki. Allah ya sauwaƙa, yaran zamani sai a hankali. Sun ɗauki tunani ga zuciyarsu su sa ma rayuwarsu tun ba su te ko ina ba. Wannan mugun zamani, yarinya ta sa ma kanta tunani.
Yarwa ne riƙe ki bakin sani, duka matsalolin da kin ka faɗa mini zai ƙoƙari dan na kai.
Sahibu Sala Data Soft. A wannan website za ka iya sayan data tare da sayan kati da kuma biyan NEPA bill duk a cikin wannan website. Ta yaya za ka yi rijista a cikin wannan website? Da farko dai za ka cika sunanka, wato full name. Na biyu kuma za ka sa phone number ɗinka. Na uku, Gmail address. Na huɗu, sai ka saka password ɗinka, kai kwafi tare da confirming. Idan ka cika wannan gurin, za ka taɓa wannan button ɗin na sign up. Za ka ga register successful. Daga can sama za ka ga login in, sai ka taɓa. Idan ka yi login in, zai kai ka inda za ka saka password ɗinka da kuma phone number ɗinka, wato wanda ka rijista da su a wancan wurin. Kaga ka sa phone number, sai ka sa password ɗinka wanda ba kasa wanda baka mance da shi ba, sai ka yi sign in. Zai kai ka har cikin website ɗin na Sahibu Sala Data Soft. Daga nan dole kai creating PIN ɗinka waɗanda za ka dinga sayan data da suwa. Yauwa, gashi ya kawo mu a cikin PIN ɗin, sai kai creating ɗinsu. Idan kai creating ɗinsu, za ka taɓa su, sai kai confirming. Ma'ana su ne za a dinga saka, za ka dinga saka idan za ka sayi data. Zai kai ka inda za ka sayi data, za ka ga buy data da kuma inda ake sayan kati da kuma inda ake NEPA subscription. Sahibu Sala Data Soft shine zaɓin mu.
Bakin sani duka matsalolin da kin ka faɗa mini zai ƙoƙari dan na kai ƙarshen su ne. Kin san hakan ko kin yi kiran ruwa.
Eh kuwa jama'a. To ga al'amarin ga Allah ya kawo shi. Wanda an ka ce za a yi da daddare, to Allah bai hukunta ba, da yake an yi ruwan sama. To an mai kadda shi da sahe, gashi nan za a fafatawa tsakanin Na Kowa da Mulmuli. To kafin a fara gwagwarmaya, za a fara da Ɗan Abu da Ziza. Ina Ziza? Ziza, bismillah Ziza. Kai. Ka san da ganin wanga ba abin wasa ba ne. To bari mu ga Ɗan Abu, ba mu san yadda zai hitowa ba. Ɗan Abu, shigo. Tsaya, ba kai ba, ku tsaya, tsaya, tsaya kai Ɗan Abu. Za mu fara da izinin sarki ya ba da umarni, sannan mu ci gaba da wannan dambe. Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Ya, sarki ya ba da, ya ba da.
Masha Allah. Ɗaya, zo mana, zo. Ɗaya, biyu, uku, wanda ya fara suka cika ne. Haboda, Badame, Ɗan Abu da Ɗan Ziza, subhanallahi, inna lillahi. Kai ba shuta. A tsaya a ɗan huhuta, a gani kai, tsaya, tsaya wanga.
Sarki ya
To, tashi, sarki ya shigo. Ku riƙa shi.
Gyara kimtsi da kyau.
A kula da kyau.
Duniya ba mai maka kyaure.
An samu ziyarar babban sarki ya iso wannan dambe. Muna marhaba da zuwan ka sarki. Allah ya taimake ka.
Gyara ki kimtsu.
Gyara.
Allah shi ji kan tsohon mai martaba.
Babban sarki ya amsa.
To, za mu fara gabatar da gwarzaye 'yan damben da za su fara nasu hidima na shekara. Duk wanda Allah ya ba ya ci rago, Rusheshe. Ku tafa masu.
Sai na kowa, sai na kowa.
Lange-lange mai ramar ƙeta.
Sai na kowa,
sai na kowa, sai na kowa. Barka da zuwa na kowa, barka da zuwa. Sarki ya gaishe ka. Sarki ya gaishe ka. Ga odan nan na kowa.
Wai! Wayo Allah na! Na rantse da sai na canye duk wani wanda ya shigo cikin wanga hili.
Wani oga.
Ko shigo wanga hili ni zan canye shi.
Kai da haka.
Ni zan cinye kowane.
Gaskiya.
Mulmuli can ya zo, wallahi ƙato ne guda da shi.
Kowane ne sai na ga baya ne wallahi.
To oga, ni dai nan za.
Kowane ne, kowane ne ni.
Gaskiya ne. Za mu kira na biyu, da wannan na kowa. Za mu kira na biyu, Rusheshe hamshaki. Ƙatoto shine Mulmuli. Ku tafa mana Mulmuli. Alhamdulillahi jama'a, na kowa ya hita. Ya an kai na kowa ka hita?
Ai, 'yan taɓi ne mu.
Ok, 'yan taɓi ne ku. Gaskiya ne na kowa. Ku turo min shi.
Oga, ba ka ce kana iyawa ba, koma ga Allah.
Ku turo min shi. Turo shi mana.
Kai da ka kwana kabari.
Kai da ka kwana kabari.
Ka sa hannunka kabari, oga.
Yaka, yaka, matsa min nan Mulmuli.
Oga, ka sa hannunka cikin kabari, za ka iya, oga.
Mulmuli, ba gaida mai martaba ba.
Gari ya ansa ɗan talakawa. Gari ya ansa ɗan talakawa.
Bai tsari ba bani.
A'a, ba kai ne. To, za mu gabatar da wannan dambe. Mu fara wannan dambe tsakanin Mulmuli da na kowa. Wanda ba da shi ba sai ya hita.
Babban sarki.
Sanarwa daga babban sarki.
Ya ce kowa canye wannan gasa.
Tau.
Ya ƙara mashi da raƙumi.
Raƙumi?
Eh, raƙumi oga.
Raƙumi oga.
Allah, wanga ba komi ba ne gare.
Na sani kana iya.
Kai canye ka nake in gama da kai. Wannan mallan shedan ko ne?
A'a, ba shedan ba, ni dogari ne. To. Ɗaya, biyu, uku, uban da ya fasa kashe kai ne. Tau, kam, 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 kam. Kowa, kai ina, kai ina wanga ƙato. Ga Mulmuli, ga na kowa. Gagam, gagam.
Wannan oga, ta kai oga, ta kai, ta kai.
Gagam, gagam.
Oga, ta kai. Oga, na sani, na sani.
Buga shi, buga shi, buga shi. Yeah, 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 yeah. La ilaha illallah. Mulmuli. Jama'a, Mulmuli ya ci gasa. Mulmuli ya ci. Ƙato ya ci wanga gasa. Ƙato ya ci ta ƙato. Mulmuli. Wayo!
Ya Isha. Ya Isha.
A Ummi, sannu.
Kai zaune, mi kaka tunani ana can ana dambe kana nan?
Bari kawai, ina tunanin wani abu ne wallahi, Ummi.
Allah ya sauwaƙe mata.
To, ba matsala.
Kai. Kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa naka shirin gani nan haka? Lafiya malam. Zaharaddin.
Malam, shi fa ba sunan shi Zaharaddin ba, sunan shi Isha.
Ke da Allah dakata man, dakata man. Muddin lalle tabbaci wanga Zaharaddin ne. Baki san abin da ya faru ga wanga ba. Saboda shi wanga da kika gani abun al'ajabi ne. Dan babban masarauta ne, da ta babban masarauta daga babban gari. Dan mai martaba ne, tsohon sarki. Saboda ni ne wazirin baban shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaharaddin kenan, haka Allah ya hukunta da kai. Allahu akbar. Allah sarki, a wata rana a masarautar garinmu, kawai mai martaba sarkin garinmu ya aika ni in kirawo mai wato Zaharaddin ɗan ɗan shi. Ranka ya daɗe, Allah shi baka lafiya. Allah shi ƙara ma lahiya. Bi iznillahi sai ka tashi ranka ya daɗe. Bi iznillahi sai ka tashi ranka ya daɗe. Masassarar ka za ka warke bi iznillahi. Sannu.
Kai waziri, ita rayuwar ta duniya da ka kallo. Don fata na dai al'umma su zama mutanen kirki, su zama na ƙwarai. Batun ba komi na ka kallo ba in ba wannan ba. Ba komi na ka kallo ba in ba wannan. Ni ko yaushe al'umma ta nika son su samu jagoranci na ƙwarai kuma su zama mutanen kirki. Tunda rayuwar duniya haka take, daga ana nan kuma sai ba a nan. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, aka baka jagoranci kamar an mai da kai bawa ga al'umma. Yin haka nan kai musu adalci shine zai sa ka samu tsira wurin Ubangiji. Ko shi kokowata da fata na, Allah ya shirya min da al'ummata.
Amma ranka ya daɗe, Allah shi ja kwananka, Allah shi ƙara ma lahiya. Ita wagga sarauta duk wata cikawa mai Zaharaddin ya cancanta da wagga sarauta taka, saboda duk wasu cancanta da girmama mutane da kakai da adalci, ana sa ran duk haɗin garin ga babu wanda ya kwashe ki halinka irin Zaharaddin. Gaba ɗaya mutanen gari babu abun da suka zato cewa ko bayan baka da rai mai martaba, to Zaharaddin shi ɗaya cancanci wannan kujera taka. Don haka mu ma muna goyon baya akan kyawawan halayen yaron nan Zaharaddin domin a bashi sarautar nan. Kuma bi iznillahi yanzu ma za ka tashi ranka ya daɗe, bi iznillahi.
Oh, Allah ya bashi wannan kuma abu ne na Ubangiji, in ya zaɓe shi, shi annan.
Ya ranka ya daɗe, Ubangiji Allah shi ƙara ma lahiya, Allah shi ƙara ma lahiya.
Waziri, kira min Zaharaddin.
To ranka ya daɗe, Allah shi ƙara ma lahiya. Assalamu alaikum. Sannu, sannu.
Sannu baba.
Waziri, ba mu wuri mai magana.
Allah shi baka lafiya.
A Zaharaddin, ni abin da ka so da kai, ka samu rayuwarka son sarautarka. Ka bar ma Allah zaɓi ne, in kai Allah ya ba, in kana na Allah ya ba. Abin da akwata na dai ba samu wanda zai jagoranci al'umma a bisa ga adalci. In kai Allah ya ba, in kuma kana na Allah ya ba, to kai mai biyayya, ka zama mai biyayya gare shi. Ka jiya.
Baba, ni ba sarauta ce a gabana ba. Umarninka duk abin da ka ce shi za a yi insha Allah. Fata na dai Ubangiji Allah shi baka lafiya. Sannu baba.
Rayuwa ba ta da tabbas, yana karɓan da kyar in rashin lafiya gana bari na.
Haba baba. Insha Allah za ka kai baba, insha Allah. Fata na dai Ubangiji Allah shi baka lafiya. Sannu baba, Allah dai shi baka lafiya.
Allah sarki rayuwa. Kwatsam muka tashi, washe gari muka tashi babu mai martaba, wato Allah ya ma mai gari cikawa. A zaman makoki na uku.
Ina so in shaida muku cewa a yau ne mai martaba yake cika kwana 3 da wafati. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ji ƙanshi, Ya gafarta mishi, ya albarkaci zuri'ar shi.
Amin liman.
A yau ne wannan masarauta ta kai ƙarshen za ta naɗa wanda zai gaji mai martaba a matsayin riƙon ƙwarya, domin ba a barin masarauta haka nan sake. Masarauta ta kai ƙarshen za ta naɗa wato ƙanin mahaifin shi Zaharaddini, wato sarki mai rasuwa, wato Malam Mani.
Allahu Akbar. Allah ya taimaki mai martaba. Allah ya taimaki mai martaba. Allah ya taimaki mai martaba.
Muna fatan za ka kwatanta adalci da kwatanta gaskiya irin na mai martaba mai mutuwa.
Amin.
Ubangiji Allah taya ka riƙo, Allah shi baka ikon kwatanta adalci.
Amin liman. Insha Allah.
Allah jikan babba wana.
Allah taimaki mai martaba. Allah taimaki mai Allah taimaki mai martaba.
Allah jikan babba wana. Ba dai an ba mu ba.
Ai haƙuri. Abin da ka sa gaba nan tsira wanda da Allah sa ka yi. Ko me ka sa gaba sai ka cin mai.
Kakkara yawa ana tare kakkara.
Assalamu alaikum.
Ai wurin ku zo.
baro ga ugan nan Baro so ga ugan nan.
Wurin ku.
Ai mu aza ka sana kawo mana farmaki.
A'a ba ai ba.
Waye za kashe ma? Waye ne lokaci ne yayi?
Wato abin da naka so da ku, kai ranka ya daɗe. Wani aiki ne naka so zan ba ku. Ina so ku kashe man wani ne. Kun ka kashe mutum a banza balle wanda za a biyan ku.
A'a to ai shine wai.
To akwai wanda naka so ku kashe man.
Cikin kasuwa za a kashe shi ko kore a'a ina aka so a kashe ma shi?
A'a tsaya. Ku bari sai in ya hita can gefe ku kashe shi. In kun ka kashe cikin mutane ai sai ku ja mana bala'i a
ko cikin mutane muna ya ce shi ba wani abu ne.
Ba aikin mai gari bane. Wallahi ko ba aikin mai gari bane, kowa lokaci ne ya riga sai
wa za a kashe ma mutum.
Ba damuwa, ba damuwa.
To wannan ne za a kashewa?
Zaharaddin dan mai gari.
Oga na yi sama.
Kada Allah ku dawo, aikin kuɗi ne, kowa lokaci ne mutuwa za a yi.
Wannan shi
yawo ya kakkara za mu kashe shi.
Don kun ka kashe shi kun ka gama aikin ku zo ku same ni. Wani yana hannuna. In kun kare kafin ku abin nan sai ku zo ku same ni.
To yayi mu je cikin gari mu
yayi daidai.
Aiki ya samu.
Kai mu je a ƙara so dulan nan kawai mu je kace kace da mutum.
ba damuwa bane Ya zama haka huta.
Kwatsam a muka waye gari aka tashi babu Zaharaddin, kuma ƙanin mahaifin shi ne yasa aka salwantar da shi. Sanadiyar yana son a bashi sarautar. Allah sarki rayuwa baki da tabbas. Allah ka ji kan mai martaba. Lalle manzon Allah ya gaskiya. Ya ce idan za ka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere. Don wata rana in badan baka bi sannu ba kai za ka faɗa. Zaharaddin kenan, haka Allah hukunta da kai. Manzon Allah yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu ahi ma yuhibbu li nafsihi. Duk abin da baka so ga kanka to ga ka so ma dan uwanka shi. Yanzu shi wancan yana ganin ya yi mugunta, yana ganin ya salwantar da rayuwarka. Yanzu ga inda Allah aji ka nan. Manzon Allah ya gaskiya.
Malam, ni sunana Isham ba Zaharaddin ba. Kuma asali ni ba ɗan gidan sarauta ba ne, ni ɗan talakawa ne. Ina ka dai samu ɓata ne akan wanda kake tunanin shi ne. Ummi mu tafi.
Ni ba zan ga lehin shi ba, saboda na san masifar da ta faru da shi, bai san ya take ba, bai san yadda abun ya zo ba, amma ni na san yadda abun ya. Nan gaba gaskiya za ta nuna kanta. Allahu akbar. Allah sarki rayuwa. Dan masarauta gashi na ya dawo cikin talakawa. Na ai ba magana hitsari bace, bari in koma Allah.
Yanzu zan gabatar da su domin su fara hidimar damben ga. Ɗaya, biyu, ɗaya, biyu. Kai, ba a kokowa, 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 ba a kokowa.
Yawwa, dama akwai magana da naka son in faɗa maka.
Kai, tsaya ka jiya. Kai dai ka bari mutum sai an gama dambe.
Tsaya.
Idan na ga dambe in ya ɗo kyawu yanzu akwai abun ban dariya, ka bari a gama dambe in ya sai mu in muka koma gida sai ka gaya ma abun da za ka
Abun al'ajabi ne naka son in faɗa maka, abu ne ya faru, ina iya mancewa an ka bari zuwa an jima.
Na gaya maka dambe in ya sha kyau, ka bari sai zuwa an jima ta mu ta.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wuni?
Lahiya lau, Ummi, za ku shigo.
Walle ya gida?
Tana lahiya lau ya.
Wai Anti Maryam na nan?
Lalle tana ɗaki, ina ganin ko ce wanda ya zazzaɓi na take, tana neman ɗakin nan.
To bari in duba ta. Anti Maryam, wani ya sa baki kai gidan nan da jiya?
Wallahi in
Na ga idon ki kwana biyu duk kin canza.
To abin da ke
To Allah ya sa. An kuma kin sa abin da samari ya biya mamaki. Wani bafade ne ya zo ya ce wai ya san Hisham ya zo da
Wane ne? Wallahi ƙarya ne, babu wanda ya isa hitar da Hisham a cikin wannan ƙauyen, wallahi ba zai yi ba, ƙarya ne wallahi.
To kin san me ka faruwa?
Ga yawan abin da ke faruwa ina. To sai yanzu me kike ganin zai
Ya dai ce zai tafi da shi.
Wallahi ba zai yi ba, duk ta halin da zan bi in ga an bar Hisham cikin wannan ƙauyen, wallahi sai na yi, ba zai yi a shi ba.
To Allah ya sauwaƙe.
Wane ne wannan wanda zai cewa ya tafi da Hisham, ya bar Hisham a cikin wannan ƙauyen? Ai wallahi ba zai yi ba, babu wanda ya isa ya ɗauke Hisham a cikin wannan ƙauyen sai dai in bana raye. Wallahi ba zai yi ba.
Wallahi bari ma in tashi in je in ga ko wane ne wannan bawadan ma.
To me ya alaƙa ta kuma da shi? Mu ma da ya zo gidanmu ba mu damu ba, amma ita ta damu. Allah ya sauwaƙe. To in na sai an jima.
Na ki haɗe gani. Yawa, sannu dai.
Wani ce ka san wazirin babban masarauta?
A ƙwarai ko. To an gama. Allah ya taimake ki. Yana ya zo. To, da yake nan.
Sannu.
Yawa, sannu ki.
Dan Allah kai ne wazirin babban masarauta?
Eh, ni ne.
Dan Allah akwai magana da nake so ne da kai, amma magana ta zama sirri ce tsakanina da kai saboda abu ne wanda ya shafi rayuwa ta ni kaɗai.
Yanzu ina insha Allah ko babban sarki ba zai ji maganar ka ba.
Akwai wani bawan Allah da ka gani jiya. To ka ɗauka Zaharaddin ne na garin ku. Wannan magana ba haka take ba, dan Allah a batta.
Ke, saurara man. Kin san dai ko a haihuwa na haihe ki. Na hi ki sanin komi, wannan ɗan masarautar garinmu ne, ɗan ɗan sarkin garinmu ne. Wato wani abu ne ya faru da shi, abun al'ajabi. Tilasta kin ka gan shi a wannan garin naku, kuma na gane da ido na Zaharaddin ne ɗan masarautar garinmu.
To yanzu na ji kuma na yarda da ka san gaskiya, amma dan Allah dan Annabi ka gaya min duk abin da kake so, wallahi zan baka.
Ke, ni ba ni son komi a gare ki. Wannan Zaharaddin zowa ne zan koma da shi Babban masarauta ta garinmu domin ya anshi mulkin garinmu ya ci gaba da gudanar da mulkin shi na gaskiya, yadda uba ne kasance adali mai gaskiya, shi ma zo ya anshi mulkin garin nan ya ci gaba da gudanar da mulkin shi cikin gaskiya da aminci.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi duk abin da kake so zan baka, saboda in na rasa bawan Allah nan wallahi tallahi baka san halin da zan shiga ba, ina iya rasa rayuwata ma. Dan Allah dan Annabi.
Kina iya rasa rayuwarki?
Wallahi duk abin da kake so zan baka.
To tunda kin ce haka, ba zan ce komi ba, amma na san yau da gobe gaskiya za ta yi halinta. Kuma in gaskiya ta yi halinta ni babu ruwana, amma ni ba zan anshi komi daga gare ki ba, amma babu mai jin wannan magana tunda hakkin ce hakan ga ba zan faɗa ma kowa ba, kuma babu wanda zai jin magana daga bakina, amma dai na san yau da gobe ita gaskiya sai ta nuna halinta.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
Amin, ba komi. Allah sauwaƙe.
Maryam, na je gida na ga bakin. Me ya kawo wazirin babban masarautar nan wuri?
Wannan ba abin da ya shafe ka ba ne, abin da ya shafi rayuwata ne. Don haka ban saka a ciki ba.
Maryam, kuma haka za ki gaya mani abin da shahi ai ya shahi ni Maryam.
Kokari dan na kai ƙarshen su ne. Kin san hakan ko kin
Dama Maryam ki na zo dubawa saboda ummi ta ce min baki da lafiya.
Wallahi kaina ne kawai yawan ciwo. Don haka ko magana ma ban iya yi. Ni dai gida zan wuce sai an jima.
A'a Maryam, ki ma
Shi so a lokaci ɗaya ya kashen kuwa, ya mamaye ni sa'in kuma rabuwa.
Wai anya Maryam lahiya take? Wai anya Maryam lahiya take, ba wani abu ka damu ta kwana biyu? Wallahi Maryam duk naka ta canza mu. Ba abin da take sai tunani. To amma komi na ne nan gaba zan gano. Dole gaskiya ta yi halinta. Allah ya sauwaƙa.
To gashi yanzu zance na ya ƙure, alƙalamin rubutu kuma ya kare, dan wani wanda ke so na ya tare, ga kuma wanda ya bani gudunmawa.
Baba
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Wato baba, muna so mu je gonan nan mu ɗan cire haki saboda haki ya mata yawa.
To gona za a?
Iya Allah.
Insha Allah. To Allah shi kiyaye.
Amin.
Isa abi a hankali.
Insha Allah za a kiyaye.
Ah, Aminu, na ji kamar za ku je gona ko?
Za mu je mu
Baba, ina kwana? Na ce me zai hana mu je tare?
Ta, Hisham, kai da baka da lafiya baka samu warwarewa ba ma yanzu a jikin naka, kuma za ka je daji.
Baba, amma ya kamata a bar shi ko da a ce ya je ya guguna ne. Kuma idan yana yawo yawa jikin shi zai warware insha Allah.
To Aminu, Isa, tun da haka kun ce ba matsala. Ku je, Allah ya kiyaye.
To Isa, da kai da Hisham ku je, idan ni ƙara magana da baba zan zo.
Ok, to shi.
Da Allah shikkan nan sai a ɗan ciccire ta gaba ɗaya da Allah.
Kawo sai
A haba Hisham, da Allah kai da haba da Allah. Isa, ka riƙa shi a hankali da ku shiga, ka san ba ƙarfin jiki da Allah a cire shikkan nan Isa.
Shi so a lokaci ɗaya ya kashen kuwa.
Maryam. Sannu Maryam.
Ya mamaye ni.
Alhamdulillah.
Dama akwai maganar da nake so yi.
To, ina jin ki Maryam.
Mu ɗan ƙarasa gaba mana.
Okay, to. To.
Kawai mu bari in mun je gida an jima na ma yi magana.
Maryam, ba za ki faɗi magana a nan ba?
Ba damuwa, na aza saƙo ne ma zuwa ga Aminu, amma ba damuwa.
Sai kun tashi.
Ok, to.
Ha, Mero. Maryam. Yawa Maryam, ya gida? Na san wurin ne kin ka zo.
Eh, dama na zo neman ka ne har lokacin da ban ganka ba bari in wuce.
To ai ga ni Maryam, za mu yi magana.
A'a, ba damuwa, kai bari in wuce.
A'a Maryam, shi tun da kin zo ki za mu yi magana.
Sai kun tashi.
Amma Maryam, to ai
Shi takaddarin su haka nan yake, ba wani Mahaluki da ya tsallake.
Maryam.
Cikin zuciya zai shige ya mallake, san bai da tausayi ki jiya yar uwa.
Malam Haruna.
Allah taimake
Dama wato abinda a dalilin kiran ka mu tattauna dangane da wannan magana, saboda maganar saka ranar Aminu da Maryam. Saboda ka san in mu ne yau ba mu ne gobe ba.
Ai mai gari, Aminu da Maryam dukkaninsu 'ya'yanka ne.
Kwarai Malam Haruna, magana ka ta yi daidai. Magana ka daidai ce.
To ai abin da yasa saboda na ga dai gulgwado. Kyakkyawar fahimta akwai ta tsakanin shi Aminu da ita Maryam. To kuma kaga lokaci na taya, domin ni na so tun ma zuwan mai gari mai martaba na ba masarauta da ya zo a yi abun a ɗan ana kowa shi huta. To sai ga shi dai abubuwa sun ka shigo.
Ai mai gari, duk yanda ka yi girman ka ne.
Gaskiya.
Ai daidai ne.
To in dai za a sawa a sa kusa-kusa. Kada a sa da nesa.
To ka a sa nesa? Ka ji kusa zumuɗi. A san su mata in dai ga buki ne ba wasa.
To mu dai ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya tabbatar muna da alkhairi.
To amin amin Malam Haruna, amin Malam Haruna.
Shi ɗaya za mu fata.
To amin amin.
Amma duk yanda kai mai gari ai mu biye muke.
To shikenan sai a ce a yi ta shirye-shirye insha Allahu za mu sa dai kamar konan 5 ga watan 7 hakan ga.
Eh to haka nan ma
Kaga insha Allahu ina ganin an kasa wannan lokaci zai yi daidai.
Ai insha Allah.
Wata mai hita kenan.
In Allah ya dauta mai hita kenan.
Allah ya
Hakan ga sai a ce a yi ta shirye-shirye domin a yi abun a wuce wurin kowa shi huta. Kuma ka gane ba.
To shikenan mai
Lallai. To ke ma kin jiya.
A'a shin daɗa. Ta shigo Maryam insha Allahu zan gaya mata akwai zumuɗi.
To batun Maryam daɗa kuma. Ai ba komi, Allah da shi taimaka.
Allah shi jagora.
Allah ka taimaka.
Allah shi ba
Yarinya ce na riga na fahimci yarinya hankalin su ya gamu da yaron. To kuma ni da ma yaron alhamdulillah ya yi mini. Shi an dalili saboda yaron kirki.
Godiya dai maka mai gari.
Gidan mutunci.
Duk halin da kin sani na mahaifi ne shi ya kwashe shi.
Duk ya gidan mutunci.
Duk ya tattaro halin uban ya kwashe.
To da ke dai bari.
Ke ni fa abin da na gani har da ke ɗan ɗan ma bai uban ba.
Ko?
Yaron nan dattijo ne na ƙwarai.
Wallahi a mutuncin Shi kaji an ce ka haihi ɗa.
Magana guda.
Maryam, dama yana son in gaya miki magana. Jiya mun zauna da mahaihinki da baba Aminu da mahaihin Aminu da niya. Mun zauna mun yi shawara. An kai ƙarshen magana zan samu ku rana aure da ke da Aminu. Wata mai hita 5 gare. Me nake shirin gani? Aushi ya tukukin da kike yi a cikin gidan kenan. Akwai wani shawara da ke rayuwarki wanda baki daidai ba, wanda ba miki daidai ba?
Ni wallahi in na sai na yi shawara.
Shawara? Wani irin shawara zaki? Wani irin shawara zaki? Tun ranar da kika ta gidan su kawan nan taki kanwashi, kika dawo kina tukuri na ta akwai abin da ki shirya ma rayuwarki. Ko da kun samu matsala ne da shi? Ki gaya min jiya. Au shi ne nake sa ki aiki cikin gidan baki aiki kina faman faɗin rai. To tun da kin ga haka yafi gare ki, sai ki je ki yi abin da rayuwarki ka so tun da dai rashin mutunci ne neman ki. Ku je ku yi. Ni zan gaya mashi in ya zo zan gaya mahaifinki. Ni in ba ki jin magana tashi ki saurari tashi. Ni zan gaya mashi in ya zo zan gaya mahaifinki. Ni in ba ki jin magana tashi ki saurari tashi.
Wallahi, wallahi yau sai na je gidan su Hisham duk abin da yake cikin raina sai na sanar da shi wallahi sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Shi so a lokaci ɗaya ya kashe kuwa ya mamaye ni sa'in kuma rabuwa.
Kai. Kai haba da Allah, haba mutum yana kwana ne ka tun kata da siya. Ya buri da wani abu naka da Allah ni ka bani in iya kwana na.
Yau gulma Can gulma ita ka biɗan mu yanzu, can muka biɗa gulma, yanzu gulma wallahi ita ka biɗan ja ta zo a ka jiya.
To yau ka ce an samo sabuwa. Yau yauwa. Ina jin ka.
Ina yarinya a gidan mai gari Maryama.
Maryam, ka ce an samo Ta, to me an kai?
labari ya canza. Zan wuce kiwa nan na tsaya sawan awara. Bakin gidan katangan mai gari. To ba sai ji yarinya an ci mata batun ɗaurin auren su da yaro wanga Aminu ba ɗan gidan Malam Haruna.
Ɗan gidan Malam Haruna.
Wai sai take cewa sai ta shawara.
Haba haba, dama ni na ce maka abun nan da walakin goro cikin miya. Tun da ni ganta da yaron nan ni ce to akwai matsala. Kuma ka san shi mai gari magana guda ya. In kuma ta faɗa mashi ta ce wai gashi kiri-kiri wai wanga yaro ta kaso bako ɗan gidan Malam Haruna, wallahi ana hutu ido. Kuma yanzu da ban ga wanga awara ba nan mun ka kai wurin mun ka kai gida mun ka sha koko wurin iya, amma nan ga awara bancin da ta jiyo gulma ba can ta zane ba. Tashi mutum can tare dawa da manja.
Ba gulma abincin ka ba.
Tare dawa
ba gulma abincin ka ba.
Anti Maryam lahiya, kin shigo haka ko sallama babu?
Ba shi ya kawo ni ba. Yaya Hisham na ciki?
Yana nan amma su yaya Aminu sun tafi gona.
To gashi yanzu zance na ya ƙure, alƙalamin rubutu kuma ya kare.
Dama ina ɗin su in zagaya bari.
Ya tare, ga kuma wanda ya bani gudunmawa.
Yaya Hisham dama ana ciki?
Maryam yanzu ake tafe?
Na kwana.
Lafiya lau, yanzu ake tafe? To sannu. Yau sannu.
Yaya Hisham. Dama akwai magana da nake so na yi, akwai alfarmar da zan nema a gare ka.
Maryam, ai babu alfarmar da zaki nema a gurina ko dan matsayin da nake a wannan gida ga irin taimakon da su Aminu suka min. Ki faɗa mana.
To amma wannan alfarma da nake nema gaskiya ba zai yi in faɗe ta idona na buɗe ba. Dan Allah ka bani umarni in rufe idona.
To zaki iya, ba matsala.
Shi so a lokaci ɗaya ya kashe kuwa, ya mamaye ni sa'in kuma rabuwa. Na ɗauki lokaci a cikin ɗimuwa, san wanda bai sani bai na damuwa.
Ina son ka.
Maryam dama.
Ƙarya kake yi maci amana, azzalumi. Mu da tiɓai ne, magana guda muke yi ba ma biyu.
Dama kai azzalumi ne maci amana. Ka yaudare ni wallahi, ka ci amana ta.
Inna lillahi.
Ke kuma za ki gane baka mai baka aniya.
Kuma wallahi tallahi sai ka bi gidan gayo.
To gashi yanzu zance na ya ƙure, alƙalamin rubutu kuma ya kare, dan wani wanda ke sona ya tare, ga kuma wanda ya bani gudunmawa.
Rihana, za ki iya aure na? Na ce za ki iya aure na?
Ki fita harkar Mujahid. Kin san akwai sa rana da ke da Abubakar a kanki ko?
Allah ya yi wa Abubakar rasuwa. Abubakar lokaci ya yi a sanadiyar hatsarin mota da ya maka. Gaskiya tun da na zo da ita cikin gidan nan, tun muna yara gaskiya daɗi nake sata.
Rahana a bakinka? Ta shiga fita. Ba bakina ba ni na tura shi ba. Don haka Mujahid ba zai auri 'yar tsintuwa ba.
Karamar yarinya ce mai abun al'ajabi, ta taso cikin kuncin rayuwa na rashin mahaifi da mahaifiya da kuma ɗan uwa. Amma daga ƙarshe zakaran da Allah ya nufa da cara Ko ana mazuru ko ana shaho, sai yayi duk a cikin Raihana.
Eh, kawai a kashe shi. Eh, a haɗa da ɗan ɗan da duka abu.
Za mu yi tsokaci ne akan mutuwar Alhaji Tasiu.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wanda muka kama yana sa hannu, wallahi ba za mu gane shi ba.
Shirin kamfanin Ƙaura Comedian Production, shiri mai ilimantarwa, abun al'ajabi, rudani, soyayya da kuma cakwakiya, duk a cikin Raihana.
An kashe maciji an manta ba a sare kai ba.
What? Alhaji Bello! Alhaji Bello!
Amma mun ba a kashe yarinya ba. Mun caji gidan nan gaba ɗaya, babu wata yarinya.
Ga wallahi sai dai ɓacewa nan hankali.
Wata yarinya na nan za ta shigo a gidanki. In ta shigo, akwai ƙalubale gare ki.
Ba da labari Sule Ibiru, ɗaukar nauyi tare da ba da umarni daga haziƙan daraktoci Abdul Moda Anas Darakta.
Mujahid, an dawo. Wannan fa?
Sunanta tsinto ta rai.
Ke, tashi fita. Tashi ki fita na ce.
Ina za ta je?
Wallahi ba za ta zauna da yarana ba.
Raihana ita marainiyar Allah ce.
Na kuma mai gadi. Na kuma mai gadi.
Wannan ba kai tana kira ba.
Ka ci amana tare, ka ci amana abokantaka. Kina gane wanda suka kashe mahaifinki?
Tabbas za mu nuna ma al'umma cewa 'yan sanda ba wasa ba ne.
Gadi ne kai zan shekara ma 10 a ranar da na je na yin wata waya.
Dama kai ka san da wanga labarin za ka ɓoye muna shekara 10 muna bincike.
Shekara 10, oga.
What? You are very stupid. A kama Alhaji Bello! A kama Alhaji Bello! A kama
Raihana yana nan tafi. Sahibu Sala Data Soft. A wannan website za ka iya sayan data tare da sayan kati da kuma biyan NEPA bill duk a cikin wannan website. Ta yaya za ka yi rijista a cikin wannan website? Da farko dai za ka cika sunanka, wato full name. Na biyu kuma za ka sa phone number ɗinka. Na uku, Gmail address. Na huɗu, sai ka saka password ɗinka, kai kwafi tare da confirming. Idan ka cika wannan gurin, za ka taɓa wannan button ɗin na sign up. Za ka ga register successful. Daga can sama za ka ga login in, sai ka taɓa. Idan ka yi login in, zai kai ka inda za ka saka password ɗinka da kuma phone number ɗinka, wato an da ka rijista da su a wancan wurin. Kaga ka sa phone number, sai ka sa password ɗinka wanda ba kasa wanda baka mance da shi ba, sai ka yi sign in. Zai kai ka har cikin website ɗin na Sahibu Sala Data Soft. Daga nan dole kai creating pin ɗinka waɗanda za ka dinga sayan data da suwa. Yauwa, gashi ya kawo mu a cikin pin ɗin, sai kai creating ɗinsu. Idan kai creating ɗinsu, za ka taɓa su, sai kai confirming. Ma'ana su ne za a dinga saka, za ka dinga saka idan za ka sayi data. Zai kai ka inda za ka sayi data, za ka ga buy data da kuma inda ake sayan kati da kuma inda ake NEPA subscription. Sahibu Salat Data Soft shine zaɓin mu.
Assalamu alaikum. Ni Ahmad Karansu, ina masoyana na faɗin duniya.
Sauƙi ya zo har gida, inda za ku sai data.
Ta da POS a wurin.
Garda a gurin Ibrahim Beto ke kan titin Emir Road Kaura, kusan Jamsi Communication Center, ko kuma ku tuntuɓe sa lambobin wayoyinsa kamar haka, ko kuma shafukan sa sada zumunta kamar haka.
Wani albishir gare ku masoya, Ibrahim Bito ya rage farashi daidai da aljihu.
₦50 ga kowace tsarin data za ku sayi tun daga Zain, MTN, Glo da Etisalat. Masoya na, na gode.
Ibrahim Bito.
Talaka bawan Allah.
Yana maraba da ku.